Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau zan nuna muku wasu muhimman abubuwa guda uku da ya kamata kowa ya sani akan Facebook ɗin shi. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari, bayan ka buɗe Facebook ɗinka kamar haka, so kai tsaye sai ka fara zuwa nan inda aka ɗan yi alaman layi layi guda uku nan. Bayan ka zo nan, so kai tsaye sai ka gangara ƙasa, za ka nemo inda aka rubuta settings. So sai ka danna akan setting. Bayan ka danna akan setting, zai buɗe maka setting na Facebook ɗinka kamar haka. Ok, so bayan ya buɗe maka, abu na farko da za ka fara dubawa shine nan inda aka rubuta password and security ɗin nan. Daga nan za ka gan shi, password and security. So kai sai za ka shiga cikin password and security ɗin nan. So bayan ya buɗe maka kamar haka, ok, sai ka lura da nan gurin nan ɗin nan, filin nan da na yi arrow nan. Za ka ga wani lokacin idan har Facebook ɗinka yana kan wayoyi da yawa ko kan kwamfutoci da dai sauran abubuwa, za ka kakkalla sunayen wayoyi kamar yadda kuke gani a nan. Gashi nan za ku ga an rubuta Tecno Spark 5 Pro. So wannan ita ce wayata kenan wanda nake wannan bidiyon da ita yanzu haka. To a kanta kaɗai Facebook ɗina yake. So idan Facebook ɗinka yana kan wayoyi da dama, za ka iya ganin su a nan, wanda akwai hatsari a dangane da hakan. Za a iya yin hacking ɗin Facebook ɗinka ta wannan abubuwan, kasancewar za ga wani yana canja waya akai-akai, sannan kuma in ya zo canja waya baya log out na Facebook ɗin shi, sai ya siyar a haka. To fa ka sani, duk wayar da ka sai da ita da Facebook ɗinka a kai, so tana nan tana kan wannan wayar, kuma mai wannan waya wanda sayi wayan naka zai iya yi maka hacking ta cikin wannan wayar da ka siyar, saboda akwai Facebook ɗinka a kanta. Ok, abu na farko kenan, sai a kula. Ka shigo nan gurin ka duba ka ga, idan ka ga wayoyi da yawa, za ka danna akan shi kamar haka. So bayan ka danna, zai kai ka inda za ka yi log out ɗinsu gaba ɗaya. Sai ka yi log out ɗinsu ba tare da ka sha wahala ba, za ka fita daga hatsari. Sai kuma abu na biyu. Abu na biyu kuma shine za ka gangara ka zo can ƙasa inda ka rubuta profile information. Wannan shine profile information. So sai ka shiga ciki kamar haka. Ok, so bayan ka danna a kai kamar haka, daga can ƙasa za ga inda aka saka numban wayarka. Daga nan gashi nan, sai ka danna wannan alaman pencil ɗin. Ok, kana dannawa kamar haka, zai buɗe maka wannan gurin. Ok, so bayan ya buɗe maka wannan gurin, sai ka danna nan inda aka ɗan yi alaman makullin nan. Ok, kana dannawa kamar haka, za ga zai kawo maka rubutu kamar haka: public, friend, only me. So wannan numban waya ne wanda idan mutum ya shiga cikin Facebook ɗinka, idan mutum ya shiga cikin profile ɗinka, zai ga numban wayarka. So ta wannan numban wayar ana yin amfani da wannan numban wayan a yi maka hacking na Facebook ɗinka. So idan kana gudun kada a yi maka hacking, sai ka shigo nan gurin, sai ka zaɓi nan inda aka rubuta only me ɗin nan, ta yadda duk wanda ya shiga profile naka ba zai taɓa ganin numban wayarka ta bayyana ba, ballantana har ya yi ƙoƙarin yi maka hacking ta wannan numban waya. Abu na biyu kenan. Saura abu na ƙarshe. Ok, so abu na ƙarshe kuma, za mu ƙara fitowa dai har yanzu. Bayan ka koma baya, so kai tsaye sai ka gangara kasa. Kana gangarawa, za ka zo nan inda aka rubuta upload contact. So kai sai za ka danna a kai. Kana dannawa a kai, zai buɗe maka wannan fiskar kamar haka. So bayan ya buɗe maka wannan fiskar, amfanin wannan gurin kuma shine, wannan gurin ana ɓoye maka duk wasu nambobi da suke kan wayarka a daidai wannan gurin. Ga su nan, za ga duk wasu nambobi da ke kan wayarka, za ka gansu. Akalla a nan ya nuna min akwai namba 967. Daga nan idan ka gani, akwai nambobi a nan gurin kenan guda 967. So idan har ka rasa nambobinka, za ka iya shigowa nan. Bayan ka shigo nan, za ka zo ka kalli nambobinka. Yanzu misali, duk wanda ka danna kamar haka, kana dannawa zai buɗe maka wannan ainihin number. So gashi nan kamar yadda kuke gani daga sama, wannan gashi nan shine number nan. So in ka rasa nambobinka, za ka iya bi ta nan gaba ɗaya ka zo ka sassamu nambobinka. Abu na ƙarshe kenan. Ok, wayannan su ne a taƙaice abubuwa da muka ce za mu nuna muku, muhimman abubuwa guda uku wanda ya kamata a ce kowa da kowa ya san su. Ok, ku ci gaba da kasancewa da mu akan wannan tasha tamu Malmana Tech TV. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyin abubuwa da za su amfane ku sosai da sosai akai-akai. Fatan wannan bidiyo.
Ya burge ku, sannan kuma fatan kun fahimci abin da muka koyar. Idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na a duk lokacin da na ɗora kai tsaye, YouTube za ta sanar da kai. Ok, so nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.